Masu kallo, barkamu da jimurin sake saduwa a cikin sabon shirin naku mai farin jini wanda ake yi domin yara, mai suna
Mafarkin Rayuwa, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni, Anti Sami.
Da kuma ni, Uncle TY. Idan har ba ku manta ba, shi wannan shiri an tanadi shi ne musamman domin yara, domin a tallafa musu, a taimaka musu, a sa su, a ɗora su akan abin da suke so su zama a rayuwa. Wala Allah likita ne, mai ba da magani ne, injiniya ne, mai tuƙin jirgin sama ne, kai Da dai sauransu da dama.
Ko kuma soja ne. Shirin Mafarkin Rayuwa madubi ne abin duba musamman gare su yara manyan gobe, domin haska musu yanayin zamantakewa, mu'amala da taimakon juna a tsakaninsu.
A cikin shirin namu na yau, bakon namu ba wani ba ne illa Idris Sani, wanda yake zaune a unguwar wato Fanisau da ke garin Kano.
Wanda aka haife shi a 12 ga watan August 2010.
Me yake sha'awar zama?
Likita. Don haka ku biyo mu domin ku ga abin da Idris yake so ya zama a rayuwarsa.
To jama'a, sai ku biyo mu domin ku ga yadda tattaunawar mu za ta kasance da mai sha'awar zama likita mai ba da allura da magani. Ku biyo mu.
Sai ku biyo mu.
Malam, muna ma barka da zuwa, amma ya kamata mu gaisa ko? To ina dariya ka batta? Ina ban gatta ba ai. To san da zuwa. Ya sunanka?
Sunana Idris Sani.
Idris Sani. Ya sunan unguwarku?
Fanisau.
Wace shekara aka haife ka?
12 August 2010.
To zuwa yanzu shekarun ka nawa kenan?
6.
6. 6 me kenan da Hausa?
Shida.
Eh, to ya sunan makarantar ku da kake zuwa?
Yakubu Memorial Nursery and Primary School, Bala Road, Kano.
Amma na san ana koya muku ayyuka a makaranta ko? Wane irin subject ake yi muku?
Ana mana maths, ana mana English, ana mana computer.
To duk cikin wannan subject ɗin da ka faɗa, wanne ka fi iyawa?
English.
English? What is your name?
My name is Idris Sani.
Ah, bature ne ban isha. Amma a makarantar ku ba a yi muku irin waƙoƙin nan na makaranta?
Ana mana.
To ɗan rera mun mana in ji.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. How I body was so high, like a diamond
In the sky. Kai, amma wannan waƙar ta yi daɗi. To yanzu ajin ka nawa a makaranta?
Primary 1B.
Primary 1B. Idan Allah ya sa ka gama makaranta, ka girma, wani aiki kake so ka dinga yi?
Doctor.
Kai me yin allura? Likita fa kenan. To yanzu kai mun mafarkin rayuwar a ce ka zama likita mu gani.
‘Yan yara, ku je makaranta, ku yi ilimi, kusan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
‘Yan yara, mu je makaranta, mu ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba. Mu yara mu tashi da ilimi, zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabura haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaƙi, ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba
wani ci gaba a gare ta.
‘Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni ƴar mama mai tarbiyya mai nutsuwa cikin 'yan mata. Na zama likita mai girma wanda ya ganni za ya fahimta. Burina a ce mini dakta, gashi ilahu yau ya hukunta. Kai ilimi akwai shi da daɗi, zan yi rubutu har na karanta.
‘Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Masha Allah, jama'a, kun ga yadda muka kasance da Malam Idris Sani, yadda yake so ya zama cikakken likita. To jama'a, sai ku duba ku gani. Zama likita dai abu ne mai kyau, kuma sannan sai an tallafa ma yara domin su samu su zama abin da suke so. Zama likita abu ne mai kyau, idan babu likita ai babu lafiya, idan ba lafiya yaya za a yi jama'a su samu? Sai da likita za a yi allura, za a ba da magani, likita ya duba ka, ya ga cutar da take damun ka, ya baka magani. Hakika Idris yana da buƙatar taimakawa domin ya zama likita, amma kuɗin dakace mu.
Ni sunana Santa Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa
domin cimma burinmu gaba da yardar Allah. Mafarkin Rayuwa.
Amma ka burge ni, Idris. To amma in tambaye ka, me yasa ka zaɓi wannan aikin?
Saboda in dinga taimakawa mutane.
Oh, saboda ka dinga taimakawa mutane, ka dinga musu allura kenan. Kana ba su me kuma?
Magani.
Kana ba su magani in ba su da lafiya. Idan burin ka ya cika, ka so mu samu kuɗi, ka zama babban doctor, me kake so ka fara yi da kuɗin?
In gina makaranta, in gina masallaci, sauran in gina asibiti.
Eh, kana ba wa magani kenan, kana taimakon talakawa. Kai, wannan daidai ne. Kana da ƙanne?
Eh.
To ya sunan ƙannenka?
Sunan ƙanina Said.
Sayyid. Kana da yayye? Ka ce kai ne babba. Eh, ban isha. Ashe ba ni da babba nake magana ban sani ba. To ya ɓangaren abokai, kana da su?
Mm.
To gaya mun manyan abokanka in ji su.
Sadiq, Haidar, Ibrahim, su kenan.
Ok, manyan abokanka kenan. To amma ba kwa yin irin wasanni da su haka?
Muna yin ball.
Da me kuma?
Shi kenan.
Bal kawai kuke ɗanawa? Ba kwa yin wani ɗan wasa-wasa haka? Irin wasan yaran nan duk ba kwa yin su? To cikin tun da ka ce ball, misali idan na tambaye ka wani wasa kuma ka fi so, me za ka ce mun?
Ball.
Ball? Ka iya ball yanzu? To gaya mun sunan ɗan ball guda ɗaya. Da ya suna.
Madari.
Real Madrid sunan club kenan. Da wanne kuma?
Ronaldo.
Ah, ka san Ronaldo? To mu dawo ɓangaren gida. Tun da kai ne babba a gida, wani irin taimako kake ba wa iyayenka misali?
Ina zuwa aike. In suka ce a abu in yi, ina yi.
To kana da ƙanne?
Mm.
Su kuma tun da kana da ƙani ko Sayyid ko?
Mm.
To wani taimako kake masa shi?
Ina riƙe shi in yayi bacci, sai in zo kusa da shi, in ya tashi in riƙe shi.
Allah sarki, kana jin tausayin shi ko? Kai, amma ka burge ni. Yanzu akwai kaloli da ake koyar da su a makaranta kamar yellow ko blue, green, red. Cikin wannan kalolin wanne ka fi sha'awa?
Red.
Ja? Me yasa kake son ja?
Saboda ya fi burge ni.
Ya fi burge ka. Kawai in ka ga abu ja sai ya burge ka. Shi yasa ka zo mun nan wurin da jan riga. Eh? To gaskiya ne. Yanzu mu ɗauki jimlar Mafarkin Rayuwa da aka rubuta a wannan wuri. Sai na ce ka ɗauki harafi ɗaya, alphabet. Ka kawo min sunayen abubuwan da suka fara da wannan alphabet ɗin, wacce za ka ɗauka?
E.
A. A. To in baka F mana, ko dai ka fi son A? To bari mu duba. Ita ce wannan?
Mm.
Ita ce, ka tabbata?
Mm.
To gashi. To in ka ɗan ɗaga mana ita haka.
Apple.
Apple.
Aeroplane.
Aeroplane.
Animal. Ant.
Eh, to gaskiya ka burge ni.
Idris Sani. Ilimi shine mabuɗin rayuwa. Dole sai ka je makaranta za ka samu damar cimma burinka na zama abin da kake so ka zama a rayuwa. Yara yara a je makaranta.
Irin halin rashin lafiya da mutane da dama suke fama da shi, na ɗora tunanina na zama ƙwararren likita, cewar Idris Sani. Akwai bambanci da dama tsakanin yaron da ke zuwa makaranta da wanda baya zuwa. Ilimi na da fa'ida nagartacciya, musamman idan aka yi duba da irin horo, ƙwarewa da wayewa da yaro yake samu a makaranta. Idris yana ƙoƙari a koda yaushe a cikin ajinsu ta hanyar gurfanar da kansa wurin aiki da koyon darasi tsakanin abokan makarantarsa. Malamarsu tana ƙoƙari a kullum wurin tuntuɓar abin da ke damun yara wanda ya jiɓanci lamarin karatu da na gida. Hakan ya sa yara a kullum sukan buɗe zuciyarsu wurin faɗawa malamarsu matsalar da suke fama da ita domin neman mafita. Idris Sani, Allah ya da nufi, mafarkin rayuwarka ya tabbata na aikin likita, ma'ana doctor, amin.
Gaskiya duk wannan abubuwan ba zai yiwu ba fa sai an je makaranta. Sakamakon zuwa makaranta shine yaro zai samu ya zama abin da yake so ya zama a cikin rayuwarsa. Kun ga dai yadda wato Idris yake mu'amalarsa a makaranta. Kun ga yadda yake ƙoƙarin koyo da koyarwa domin ya zama likita a gobe. Yana buƙatar tallafawa domin zamansa likita. Likita mai taimakon al'umma ne. Amma hirar tamu ba ta tsaya nan ba. Sai ku biyo mu domin mu ƙara shaƙatawa kuma da bawa idonku abinci. Ku biyo mu.
Ni sunana Sani Tamim Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara-yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Domin cimma burinmu gaba da yardar Allah.
Mafarkin Rayuwa.
To yanzu amma dai na san kana yin tsafta ko? Cikin tsafta wanne kake yi?
Ina yin brush, ina yin wanka, ina sa kaya.
Mai kyau. Gaskiya ne. To yanzu mu dawo ɓangaren kayan sawa. Wanne ka fi sha'awa a cikin kaya?
Na fi sha'awar ƙananan kaya.
Ƙanana kamar yadda ka zo nan a tsoke dai kenan. A ɗan gayen ka ko? To ɓangaren abinci fa wanne ka fi so?
Na fi son indomie.
Eh, eh, eh. Ka fi son taliyar 'yan yara dai ko? Ita ka fi so? To yanzu tun da gashi duk duniya ana kallon ka a nan. Idan na baka dama ka gaida mun da mutane da suke gida, dawa dawa za ka gaida?
Zan gaishe da mamana, zan gaishe da ƙanina, zan gaishe da kakata, zan gaishe da antina.
Da dai sauransu ko?
Mm.
To gaskiya Idris, na ji daɗi da ka zo wannan shiri na wato Mafarkin Rayuwa. Allah ya sa ka koma gida lafiya. Amma mu ɗan gaisa da kai mana. To ban ga dariya ka ba. To yanzu ya kamata ka tafa wa kanka ko? Pam, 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 pam. To ya yi kyau.
Ku zo mu zauna, kar da mu saba. Zama na tare, babu ware-ware. Mi zaman amana, shi ne burin rai. Oh, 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 biki na ƴar gata lalayya, so da ƙauna shi ne sanadi. Rashin tayi an
Anti Sami, ina ganin sai kin wa yara waƙa. Sai kin rufe mana wannan shiri yau da waƙa yau.
Haba Uncle TY, waƙa ai sai dai kai da ka rera ni kuma sai in ɗora.
A'a to. To kamar misali ai yara, 'yan yara, 'yan yara a je makaranta.
Yara yara mu je makaranta.
'Yan yara, 'yan yara.
Yara yara a je makaranta.
To yara na gida, barkanmu da jimurin shirin kallon Mafarkin Rayuwa inda muke tattaunawa da Idris. Ina ganin mu duk burinmu a koda yaushe a cikin wannan shirin shine domin tallafawa yara domin su cimma burinsu a ko'ina suke a cikin duniya. Ga masu sha'awar wannan wuri, ga mu nan dai a shirye muke domin kawo muku yara mu taimaka musu da taimakon ku domin su zama abin da suke so su zama.
To dai iyaye, gwamnati, kada a bar yara haka, a dinga taimakawa masu kuɗinmu da al'umma gaba ɗaya, domin yaro shine madubin rayuwa. Sai an taimaka masa komai zai tafi yadda ya kamata.
Tabbas ɗa na kowa ne, yana buƙatar taimako daga kowane wuri domin a samu ingantacciyar al'umma gobe da yarda Allah. Ina ganin a madadin dukkanin wanda suka taimaka, musamman Blue Sound and Entertainment.
Muka kawo muku wannan shiri na Mafarkin Rayuwa. Ni Anti Sami nake cewa ku kasance tare da mu.
Ba za a bar ni a baya ba, ni Uncle Tiwa nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon wani shirin, nake cewa 'yan yara, 'yan yara aje bye bye.
Makaranta.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.